أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana yammacin yau, yammacin Litini, 13 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin Suratul An'am. A jiya mun kai aya ta 82 a cikin wannan sura. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 83. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Muna kuma addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Kafin nan, muna ƙara tunatar da jama'a game da addu'o'i. Mu ma ƴan uwanmu addu'o'i, sa'an nan mu yi addu'o'i kuma akan abokan gabanmu. Kamar yadda muka sani, ana nan ana fafatawa yau, ana yini na uku ana ta fafatawa tsakanin Iran da ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amerika a hannu guda, wanda hakan ya jawo ita Iran ta kai wa ƙasashen Larabawa da yawa hare-hare waɗanda suke masu illa matuƙa. Don haka abu yana ta ƙara rikishewa. Ƙasashen Larabawa ba abun su ayyana kansu sun shiga wannan faɗar ba, ba abin da kuma za su yi shiru ba. Sabida me? Abu na farko, sun san laifukansu. Su suka ba ƙasar Amerika mafaka da ƙasar Isra'ila, su suka ajiye mata makamanta da sojoji da duk abubuwan da za ta yi amfani ta kai wa ƙasar Iran hare-hare. To da haka, a yayin da ita kuma ƙasar Iran ta ɗau martani ta kai musu hare-hare, abun bai musu daɗi ba. Sa'an nan idan suka ce sun shiga wannan faɗar, to menene za su ma ƙasar Iran sama da abin da Amerika da Isra'ila take yi yanzu? Don Saudiya tana barazanar cewa za ta iya shiga faɗan idan Iran bata daina wannan matashin fuska ba. To menene za ta iya yi? Ina za ta kai hare-hare inda Amerika bata kai ba? Ina za ta kai inda Isra'ila bata kai ba? Da haka su yi haƙuri kawai. A Amerika da Isra'ila su rinƙa kaiwa, su kuma ana ramawa a kansu, don su suka jawo. Amma abu da zai ƙara baka mamaki, menene matsalar da ta sa wai waɗannan shugabannin Larabawan ba sa iya taɓuka komai akan wannan matsalar? Suna ji suna gani yankin suna kamawa da wuta. Ba kowa yake sabbaba wannan wutan ba in banda Amerika da Isra'ila. A madadin su haɗa kai dare ɗaya su babbake wannan Isra'ilar gaba ɗaya, shikenan kowa ya huta. Amma menene damuwar ta sa ba sa iya magana, ba sa iya motsawa? Wannan shine abin da kowa ya kasa ba da amsa. Wataƙila sai su kaɗai suka san sirrin da ke cikin wannan al'amari, ‘yan uwa. Don haka mutane da yawa suna zargin ƙasar Iran akan cewa ta wuce gona da iri, ta taɓa maƙwabta. Ya za a yi ba za ta taɓa maƙwabta ba? Ya za a yi ba za ta taɓa su ba?
Duk illan da ake mata daga wa'annan makwabtan ne. Shi babban abokin gaban ya gina gidansa can wata duniyar wanda ba za a iya kaiwa a gidansa ba, sai ya zo kuma ya ajiye makamansa da kayan faɗansa da wa'ansu dukiyarsa a nan kusa. Daga nan yake ɗaukowa yana zuwa yana mana illa. To ya kamata idan za mu rama mu kuma ina za mu rama? Tun da gidansa yana da nesa, sai mu rama nan inda ya ajiye makamansa, da shi ma wanda ya ajiye masa kayan dole a rama a kansa. Don haka a daina ganin wato kuskuren Iran. Ita a matsayin da take, matsayi ne wanda ya kamata a tausaya mata. An kashe musu shugaban ƙasa da manya-manyan gwamnati tun kan Ibrahim Ra'isi. Aka sake zuwa kuma aka kashe waɗansu manya-manyan jami'an tsaro da manya-manyan gwamnati a yaƙin da aka yi na kwana 12. Yanzu kuma an zo an kashe Ayatullahi da da yawa kuma daga cikin waɗanda suke manya-manyan addini da na siyasa da jami'an tsaro. Inda ba don Allah ya sa suna da jajircewa da haƙuri ba, da wannan ƙasar abin da ake nema gwamnatin ta faɗi, da gwamnatin ya faɗi yanzu. Wace ƙasa za a mata iri wannan illan kuma tana tsaye da akan ƙafafunta? Sai Iran. Da haka mahalli ne wanda yake za a tausaya mata. Tana nan kamar yadda idan ka san ka raunata zaki, duk abin da ke kusa da shi abokin faɗa ne. Ina fata an gane. To suna nan kuma ana mata barazana, amma alhamdulillah ala ayi hali, bisa ga jajircewanta da kuma addu'o'in al'umma da taimakon Allah maɗaukakin sarki, tana nan tana tsaye tana faɗan da ba a tsammani. Faɗan da take yi, wallahi alhamdulillah, sai mu ƙara taya ta da addu'a. Kuma muna kiran gaba ɗaya ya kamata musulmi a rinƙa haɗin kai, a daina rarrabuwan kawuna a cikin addinin musulunci, a daina biye wa'annan Turawa da Yahudawa. Su buƙatar su ga muna cikin rarrabuwan kawuna da faɗace-faɗace a tsakaninmu. To mun yadda Allah subhanahu wataala ya kare mu daga makircin su, sa'annan kuma Allah ba musulunci nasara, Allah ya kaskantar da kafirci a duk inda suke, ya rabbal alamin. A jiya mun faro kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda muka tsaya inda Allah madaukakin sarki ke cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Na yi muku bayanin cewa a nan cikin wannan surar Allah maɗaukakin sarki ya ambaci sunayen annabawa mafi yawa, wanda babu wata sura da aka ambaci sunayen annabawa haka. A nan za mu karanta yanzu, za mu ga jerin annabawan da aka ambato daga kan aya ta 83 a cikin wannan sura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
To, masha Allah, kun ga a cikin waɗannan ayoyi in ka ƙirga sunayen annabawan da Allah Maɗaukakin Sarki ya jero mana a nan, annabawa guda 18, haka ne? Allah Maɗaukakin Sarki ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. An samu ɗaya? Narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina. Aka kawo wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wal Laysa'a ko wa Yunusa wa Luta wa kullum faddalna 'ala al-alamin. Guda 18. Annabi Ibrahim, an san wane ne Annabi Ibrahim, haka ne? Akwai ragon waɗansu annabawa kuma da ba sunayensu ba su zo nan ba ko? Kama a cikin Suratul Nisa ya Allah Maɗaukakin Sarki ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhi wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi ko wa Ayyuba wa Yunusa wa Musa wa Harun. An gane ko? Sai mene?
وآتينا داود زبورا.
Wa ataina Dawuda zabura. Sai gaba kuma wa kallama Allah Musa taklima. To wa'annan annabawa kun ga yanzu ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Nuhu, haka ne? Ga Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, an gane ko? Ga Annabi da Nuhu, ga Annabi Dawud da Suleiman da Ayyub da Yusuf da Musa da Annabi Harun. Ga Annabi Zakariya, Annabi Yahya, Annabi Isa, Annabi Ilyas. Ga Annabi Ismail, ga Yasa'a, da ga Annabi Yunus, ga Annabi Lut. Wane ne Yasa? Wal Yasa, wa ya san wane ne Annabi Yasa'u? Menene tarihinsa? To akwai waɗansu sunaye a cikin Alƙur'ani waɗanda waɗannan sunayen waɗannan annabawan suna da muhimmanci matuƙa saninsu, amma kuma sai muka kasa saninsu. Shi yasa na gaya muku darasinmu a yau za mu mai da hankali akan ɗaya daga cikin waɗannan annabawa. Idan ka ɗauko farkon Alƙur'ani akwai Suratul Fatiha, sai Suratul Baqara, sai Suratul Ali Imrana. Wane ne Ali Imran? A cikin Ali Imran Allah Maɗaukakin Sarki ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Ina fata an gane. Idan Allah ya ce inna Allah astafa Adama, Allah ya zaɓi Annabi Adam. Kowa ya san wane ne Annabi Adam, ya san kuma irin zaɓin da aka masa. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan, sa'annan Allah ya zaɓi Annabi Nuhu. Kowa ya san wane ne Annabi Nuhu. Ala Ibrahim, Allah ya zaɓi iyalan gidan Annabi Ibrahim, ‘ya'yansa da jikokinsa, haka ne? Kowa ya san wane ne Annabi Ibrahim da iyalan gidansa. Wa ala Imran, haka nan Allah ya zaɓi iyalan gidan Imranu. Ina fata an gane. Kamar da na gaya muku, idan ka ɗauko Alƙur'ani yanzu ka miƙa wanda bai san Alƙur'ani ba, ko wanda ba musulmi ba, sai ya karanta ya ce maka wace sura ce farko, kace Suratul Fatiha. Sura ta biyu Suratu Baqara. Ya tambaye ka menene Fatiha, menene Baqara, ka gaya masa. Sura ta uku Ali Imran, shi menene Ali Imran, kace sunan wani annabi ne daga cikin annabawan Allah. Zai iya ce maka cewa da alamun wannan annabin shine shugaban wannan al'umma, tunda sunansa ne ya fara zuwa farko a cikin surori.
Bayan sunansa sa'an nan su Annabi Yunus, su Hudu, suratu Hud, suratu Yusuf, suratu Ibrahim, duk daga baya suka biyo. Ina fata an gane. Sai gashi ba mu san, idan aka tambaye ka wane ne shi Imranun, baka san shi ba. An gane ko? To, abu na farko da za mu duba, da Allah maɗaukakin sarki ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima. Shi annabi Adam mun san annabi Adam, annabi Nuhu mun san annabi Nuhu, ala Ibrahima da Allah ya ce ya zaɓi iyalan gidan annabi Ibrahim. Ba a zaɓen iyalan gidan mutum sai an zaɓe shi shi ɗin. Idan Allah ya ce na zaɓi iyalan gidan wane, to shi wanen zaɓaɓɓe ne a wurin Allah. Kamar yadda Allah ya ce wa ala Ibrahim, kowa ya san annabi Ibrahim ɗin shi zaɓaɓɓe ne kafin Allah ya zaɓi iyalan gidansa. Haka nan shi ma da ya ce ala Imrana, shi Imranan ma zaɓaɓɓe ne. An gane ko? To wane ne Imran? Wane ne shi Imran wanda har Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi suratu Ali Imrana ya sanya wannan sunan surar da sunan shi wannan bawan Allah? A cikin Alƙur'ani mun ji Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana bayan an ce inna Allah astafa Adama Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin dhurriyatan ba'dha min ba'd wallahu samiun alim idh qalat imra'atu Imrana. An ba da labarin matar shi Imrana, abinda ta yi har zuwa lokacin da ta haifi ɗan Imrana. A cikin suratul Talaq Allah madaukakin sarki cewa Maryam ibnata Imran allati ahsan, Maryama yar Imran. Ina suratul Tahrim, wa Maryam ibnata Imran, Maryama yar Imran. Kowa ya san Maryam yar annabi Imran, amma ba san shi Imran din ba. Haka ne? Bisa ga ƙa'ida, idan aka ga mutum aka ce wane ne wannan, sai aka ce wannan ɗan Zaidu ne. Me ake so a fahimtar da mutane? Shi babansa sananne ne. Da haka idan aka ce ɗan Zaidu ne, ba a buƙatar wani ƙarin bayani, kuma an san wane ne Zaidu, wannan ɗansa ne, ba ma sai an tambayi sunan wannan ba, shi ma ya zama sananne. Haka ne? Yawwa. Ba a danganta mutum zuwa ga wani sai in shi wanda za a danganta shi ya zama sananne. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Musa ibn Imran, ya ambaci annabi Musa, ya ce annabi Musa dan Imran. Annabi Musa dan Imran. Annabi Musa yana da ɗan uwa annabi. Me sunan ɗan uwansa annabin nan? Annabi Harun. An gane ko? A cikin suratu Maryam, me Allah maɗaukakin sarki yace? Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kana ummuki baghiya. Yanzu akwai alaƙa tsakanin annabi Musa da annabi Harun da Nana Maryamu ta wurin uba kenan? Ya zamana suna Maryam an ce sunan mahaifinta Imran. Allah ya gaya mana. Annabi Musa da annabi Harun, annabi ya gaya mana sunan mahaifinsu Imran. An gane ko? To wannan alamu ne da ke nuna cewa akwai alaƙa tsakanin Maryam da kuma annabi Musa da kuma annabi Harun. Amma za mu ji bayani nan gaba. Don haka kamar yadda na gaya muku, ba za a danganta mutum zuwa ga wani wanda yake ba sananne ba. Wannan ƙa'ida ce. To Allah maɗaukakin sarki shi ma haka nan ƙa'idarsa. Da ya danganta Maryam zuwa ga Imran, lallai shi Imran ɗin nan sananne ne, amma me yasa ba a san shi ba? Me yasa ba a san shi ba? Idan aka danganta ita Maryam sananniya ce, a yayin da aka danganta ta zuwa ga Imran, Imran ba sananne ba ne, wace fa'ida za a shimma? To amma a sai shi Imran ɗin sananne ne, mutane ne ba su san wane ne Imran ɗin ba.
An gane ko? Kafin nan ya kamata mu san cewa akwai annabawa da Allah Maɗaukakin Sarki yakan ba su sunaye biyu ko uku a cikin Alƙur'ani. Kamar Annabi Yunus yana da wata suna, kuma yana da Zannun, akwai kuma Sahibul Hut. Kun ga waɗannan sunaye guda uku gaba ɗaya na Annabi Yunus ne. To akwai yiwuwar cewa shi ma Imranu wani annabi ne daga cikin annabawan da aka ambata mana, sai dai bamu iya gane wani annabi ba ne. Ina bata an gane. Idan kana so ka gane, sai ka koma ka dubo wato wani annabi ne yake da alaƙa da waɗannan annabawan da muka ambata, Annabi Harun, Annabi Musa, da kuma sa'an nan kuma na Maryam. An gane ko? To da haka wannan shine mahalli na darasinmu. Amma za mu fitar daga cikin ƙa'ida ta malamai wanda aka gindaya, aka ce dole ya zama na kana da magabashi a cikin malaman waɗanda suka tafi akan wannan ƙa'ida. Abu na farko, malaman tafsirai gaba ɗaya su bakinsu ya zo bai ɗaya akan cewa su Ibrahim, su Ishaq, su Yaqub, su Imran sunaye ne waɗanda suke a jami'i. An gane ko? Sunaye ne waɗanda suka ce a jami'i. To dole ne a shirya daga wannan ajamancin, kamar yadda na gaya muku a jiya, Allah Maɗaukakin Sarki ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan. Suna ne na Larabci shi Imran ɗin. An gane ko? Malaman da suka tafi akan wannan suka ce shi Imran daga Umru ne, kamar yadda akan ƙarawa idan suna ya shika ya kuma ƙara shika da wani abu da wata sifa, sai a ƙara mata alif da nun, kamar sakran. Kamar yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ce da Annabi Musa ya dawo ya tarar da mutanen suna bautawa ɗan maraƙi, ya ce ghadbana asifan, daga ghadabu ne ai, sai aka ƙara wa ghadabun alif da ba. Me haka ke nunawa? Ghadbana, yana cike da haushi, haushinsa ya shiga ya batse, sai a kira shi ghadbana. To haka nan Imrana daga Umru ne, sai aka ƙara masa, tunda umrun ya yawa sai aka ƙara masa da alifun da nun, sai ya zama Imrana. Ina fata an gane. To idan aka tafi akan wannan, to shi zai baka ma'anan ka san wane ne Imran. Kamar yadda muka yi magana a cikin suratu, wato suratu Maryam da kuma suratu Ali Imran. Ga suratu Maryam, ga suratu Ali Imran. Maryam yar wane ne? Imran. To ita tana da suranta a cikin Alkur'ani. Shi Imran babanta kenan, shi ma yana da sura. To waɗannan surori guda biyu su za ka haɗa su su bayyana maka wane ne Imran. Ina fata an gane. Idan ka duba suratu Maryam, kamar ta kofe abin da ke cikin suratu Ali Imran ne. Yanzu ka duba kissar ita na Maryamu da Annabi Zakariya da Annabi Yahya, yadda ta zo a cikin Ali Imran, haka na aka maimaita ta a cikin suratu Maryam. An gane ko? Za ka ga haka nan, sai dai waɗansu gurare a canza suna, waɗansu gurare a yi ɗan ƙari kaɗan, wani guri a yi ɗan rage. To mahallin karatunmu shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. A suran Ali Imrana ko? Annabawa nawa Allah ya jero anan? Uku. Adam, Nuh, Ibrahim, Imrana. Akwai kwatankwacin wannan ayar a cikin suratu Maryam?
Inda Allah Maɗaukakin Sarki ya sake jero annabawa guda huɗu akwai. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauko kissar, bayan an gama da kissar Zakariya, Yahya, Maryam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Ismail, an gane ko? Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a mene?
أولئك الذين أنعم الله عليهم.
Ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a wa min zurriyati
إبراهيم.
Ibrahima. Kun ga jerin ya zo? Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. Nan kuma Allah ya ce ulaika alladhina mene?
أنعم الله عليهم.
An'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyati Ibrahima wa Isra'ila. Isra'ila nan shine aka mai gurbinsa da Imrana ashar. Ina fata an gane. Shi Isra'ilun shi aka mai gurbinsa da Imrana ashar. Da aka ɗauko Annabi Adamu, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim. Da aka zo nan kuma sai aka canza sunan. Wannan canjin sunan a nan shi yasa mutane aka kasa gane wane ne Imran. Saboda sunansa ya maimaitu sau biyu kawai a cikin Alkur'ani. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima, sai kuma Maryam ibnatu Imran. An gane ko? To yanzu sai mu san kowa wane ne Isra'ilu. Shi Isra'ilu sananne ne, wannan sananne, dukkan malamai an yadda cewa Isra'ilu shine Annabi Yaqub. Haka ne? Isra'ilu shine Annabi Yaqub. Don haka a sai kenan wannan alaman yana nuna cewa Annabi Yaqub shine Annabi Isra'il, kuma shine har wa yau Annabi Imran. Ina fata an gane. To yanzu abin da ya rage mu gane cewa a kawai a Ali Imran Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace shi da suna wanda ba a san shi Annabi Yaqub da wannan sunar ba. Amma a cikin suratu Maryam sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace shi da suna wanda an san wannan sunan, duk da cewa sunan Yaqub aka fi sani. Amma shi ma Isra'ilun suna ce wanda take shahararriya, an san wannan sunan. Abin da zai ƙara tabbatar maka, ka duba ka ga surorin. Wannan sura ce wanda aka ambace ta da sunan mahaifi, wannan kuma an ambace ta da sunan ya. Da haka abubuwan da ke a cikin waɗannan surorin dole suna alaƙa da juna. An gane ko? To da haka wa'annan malaman suka fitar da wannan, amma suka ce ba lallai ba ne ka karɓa. In ka ga hakan bai gamsar da kai ba, ba dole ba wai idan baka bi wannan tafsirin a haka ba ya zama na kayi laifi a wurin Allah. A'a, fahimta ce ta malamai wanda su sun yi tadabburi na Alkur'ani. Idan ka je ka ga wa'ansu hujjoji da suka fi wa'annan ƙarfi akan cewa ba shine Annabi Yaqub ba, Annabi Imran ba shine Annabi Yaqub ba, to wannan kuma sai ka ɗauka, ba laifi ba ne. Ina fatan gane. Amma a yanzu dai kan abin da ake magana, ka ɗauko wa'annan. Sa'an nan abu na gaba, kowa yana ijtihadinsa ne, yana iya ƙoƙarin saurin fahimta Alkur'ani. Da ya kamata mu san wane ne shi Imranu. Bai kamata mu zauna kullum muna ta karanta suratu Ali Imrana, Imrana mahaifin Nana Maryamu, wato kakan Annabi Isa ko? Amma ba a san wane ne shi Imran, kuma Allah ya gaya mana ya zaɓe shi, ya zaɓi zuriyarsa. Wa'anda suka tafi akan wannan, su suka ce hujjojinsu suna nan kamar haka. Na saba waɗanda suka tafi, kasan waɗanda suka ce a'a, ba su yadda ba. Su a dalilinsu akwai tarihin da ke nuna cewa tsakanin Annabi Yaqub, an gane ko? Tsakanin Annabi Musa ma da Annabi da Nana Maryamu, tarihin da ke tsakaninsu kamar an nuna cewa ya kai shekara 2,200 hakan nan. Haka ne?
To, suka ce ya nuna cewa akwai shekara 1200. Nana Aisha tana akan waɗanda suka tafi akan cewa faɗin Allah maɗaukakin sarki ya ukhta Haruna, tace Haruna ɗan uwan Annabi Musa shine ake nufi da aka haɗa da Maryam aka ce ya ukhta Haruna, ya ke ƴar uwan Haruna, uwan Annabi Musa. Nana Aisha tana akan wannan. Akwai Ka'bul Ahbar, ɗaya daga cikin Ahlul kitabi wanda ya musulunta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka ba shi labari ga abin da Nana Aisha take faɗi, dama shi yana daga cikin malaman Bani Isra'ila ba Ahlul kitabi. Sai ya je ya tarar da Nana Aisha, yake ce mata, to ya ke Ummul mu'minin, kina cewa Nana Maryamu ukhta Haruna nan ita ‘yar uwar Haruna ne wanda yake wan Annabi Musa. Amma ni abin da na karanta a cikin littattafai, na karanta tsakaninsu akwai shekara 800. An gane ko? Akwai shekara ɗaya kamar shekaru 600 tsakaninsu. Amma idan har abin da kike faɗi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, to ya fi kowa sani. Idan ko ba daga bakin Annabi ba, to ni ga abin da na karanta a littattafan da suka gabata. Sai Nana Aisha ta yi shiru. To shine malamai suka ce shiru da Nana Aisha ta yi ya nuna cewa wato ba daga bakin Annabi ta ji ba. Wannan abin da tarihi ya ajiye cewa tsakaninsu shekara 600 zuwa 1200 ɗin nan, bisa ga dukkan alamu cewa wannan shine zancen gaskiya. An gane ko? To wannan abin da suka tafi kenan. To shine malaman da suka tafi akan wancan suka ce a'a, ba za a sallama masa shi ma Ka'bul Ahbar ba, sai a ce masa kai ma Kabu, abin da kake faɗi idan daga bakin annabawan da suka gabata ne, to sun fi gaskiya, amma idan ba daga bakin annabawa ba ne, to mu Alƙur'ani bai nuna mana haka ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Shi ma Kabu tunda bai yadda da cewa idan maganan na Aisha cewa daga gare ta ne zai karɓi wannan magana, sai dai idan maganar daga annabin Allah ne. To shi ma Kabu ai ba za a karɓi maganarsa ba, sai dai idan maganar ta zama daga bakin annabawa ko Annabi Musa ko Annabi Isa ko makamancin haka, ko ba haka ba, to sa'an nan sai a sallamar masa. To dole sai a tambaye shi shi ma haka. To da haka abin da yasa suka dage akan wannan, wai tazaran da ke tsakanin wato Nana Maryamu da kuma Annabi Musa da Annabi Harun, shi yasa ba za a iya haɗa su ba. Ta ya za a ce Nana Maryamu yar uwa ce ga mutumin da yake tsakaninsu akwai shekara 1600 ko kuma alal aƙalla shekara 600, 1200 ko kuma alal aƙalla shekara 600? An gane ko? To abin da zai ƙara tabbatar maka haka shine, mun yi maganan ka ɗauko sunar. Na gaya muku cewa duk sunan da kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya azawa mutum, to sunar tana da ma'ana akan wannan mutumin. Kamar me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Annabi Yunus Annabi Yunus a wani gu, wani gun kuma ya sake kiransa Sahibul Huti, wani gun kuma ya sake kiransa Zannuni? Ai akwai dalilin da yasa ya kira shi Sahibul Huti, saboda Hut ya haɗiye shi, ma'abocin kifi ko abokin kifi. Kifi ya haɗiye shi, ya zauna wani lokaci a cikin cikin kifi, sai aka ce abokin kifi. An gane ko? Haka nan Nun shi ma kifi ne, Hutu ma kifi ne. To shi me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa masa suna Imran? Na gaya maku Imran daga umru. Me ake nufi umru? Rayuwa. Idan mutum yana da shekara 10 zai ce umri 10 sinin, ina da shekara 10. An gane ko? To da aka zo aka ƙara masa Imran, Imran, me hakan ke nunawa? Eh? Yana da shekaru da yawa kenan, kamar ashe mai tsawon rayuwa, mai tsawon rayuwa. Ina fata an gane. To ku duba ku ga yanzu da Allah, Idan aka sallamar musu ma aka ce tsakaninsu ya kai shekara 600 ko 800 ko shekara 1000 hakan nan da 200. Da Allah sai aka ce, da Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ko? Annabi Nuhu, sai aka ce Annabi Nuhu ya haifi ɗa na farko lokacin da aka bashi manzanci. Ɗan da ya harfa na ƙarshe kuma a manzancinsa, a shekarun manzancinsa, tsakaninsu shekara nawa? Annabi Nuhu shekara nawa yana wa'azi? 950. Idan aka ce ya haifi ɗan farko a farkon manzancinsa, ya haifi ɗa na biyu a ƙarshen manzancinsa, tsakaninsu shekara nawa? Sai an samu ala aƙalla shekara 900. Wannan abu mamaki ne? To Annabi Nuhu kafin a bashi manzanci ba a san shekaru nawa yake da ba. Bayan an ya gama kuma an halakar da mutane da ruwan tufana, ba a san kuma shekaru nawa ya ƙara ba. Haka ne? To amma duk yawan tsawon rayuwar nan nashi ba a kira shi Imranu ba. Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuha, sai aka kira shi da sunan Nuhu kai tsaye. An gane ko? Da aka zo kan wurin shi kuma Imranu, sai aka kira shi Imranu. Me hakan ke nuna maka? Annabi Nuhu tsawon shekarunsa, kamar cewa Allah ya zaɓi Annabi Adam, ya zaɓi Annabi Nuhu, ya zaɓi iyalan gidan Annabi Ibrahim, ya zaɓi iyalan gidan mai tsawon rayuwa. Ma'anar kenan, mai tsawon rayuwa aka ambace shi. To wannan bai nuna maka cewa tunda Allah maɗaukakin sarki ya ambace shi mai tsawon rayuwa, a sai ta iya yiwuwa ya kasance ya fi Annabi Nuhun tsawon rayuwa. Tunda Annabi Nuhu duk shekarun nan nasa ba a kira shi Imranu ba, shi kuma wannan sai aka zo aka kira shi Imranu. A sai Allah ya nuna mana cewa yana da tsawon rayuwa. Ina fata an gane. To da haka idan ma aka sallama musu tarihi ya nuna cewa tsakaninsa akwai shekara 600 ko makamanci haka, ba abun mamaki ba ne. Ya haifi na Maryamu tun a wancan lokacin, sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsawaita masa rayuwarsa har zuwa lokacin da ya haifi Annabi Musa da Annabi Harun. Ina fata an gane. Ku duba kuwa yanzu tun da ake jin tarihin Annabi Musa alaihi salam, Allah sai yana ba da labarin Annabi Musa da mahaifiyarsa kawai. Ina mahaifin yake? Ina mahaifin? An taɓa jin an ba da labarin mahaifin Annabi Musa? To mahaifin Annabi Musa, Annabi ya gaya mana sunansa Imran. Sa'an nan Allah ya tabbatar mana mahaifin Nana Maryamu ita ma sunanta Imran. An gane ko? Allah ya tabbatar mana cewa Annabi Musa da Annabi Harun uwa ɗaya uba ɗaya suke, haka ne? Sa'an nan kuma a cikin Alƙur'ani har wa yau da aka zo aka ce ya ukta Haruna, aka ce Nana Maryamu ya ke ƴar uwan Haruna. Wa'annan duk kun ga dalilai ne wa'anda suke ƙara tabbatar mana cewa da Annabi Musa da Annabi Harun da Nana Maryamu mahaifinsu guda. Wane ne mahaifinsu? Shine Imran. Wane ne Imran? Shine Isra'ilu. Wane ne Isra'ilu? Shine Annabi Yaqub. Ina fata an gane. To wannan shi yasa Allah maɗaukakin sarki, kun san Annabi Yaqub da Allah maɗaukakin sarki shi inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana. Annabi Yaqub duk annabawan da suka taho a bayan shi duk daga Bani Isra'ila ne, ba a samu wani annabi ba wanda ya fito daga cikin zuriyar Annabi Yaqub sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silsilar annabawa idan ka ɗauko daga Annabi Ibrahim, ya haifi ‘ya'ya guda biyu, Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ya haifi Annabi wa basharnahu bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Muka ma Annabi Ibrahim bishara da cewa za a ba shi ɗa mai suna Annabi Ishaq. Shi Annabi Ishaq kuma zai haifi ɗa wanda yake sunansa Yaqub. An gane ko? To Annabi Yaqub daga nan Aka rinka duk wani annabin da aka aiko, annabawa Allah kaɗai ya san yawansu, a cikin zuriyar Annabi Yaqub. Shi Annabi Ismail daga kansa aka ɗauke annabta a zuriyarsa gaba ɗaya sai kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin silsila na zuriyar Annabi Ismail. To shine dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ce ya zaɓi iyalan gidan Annabi Yaqub mai tsawon rayuwa. Ina wata an gane. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Da haka annabawan da Allah madaukakin sarki ya ba zuriyar Annabi Yaqub, annabawan suna da yawan gaske. Daga cikin su ɗin su Annabi Musa ɗin, su Annabi Isa ɗin, duk daga cikin zuriyar Annabi Yaqub. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratu Ali Imrana ya gaya mana ya kamata mu san wane ne Imran ɗin nan. Shugaba ne a cikin tafiyar duniyar musulunci. Shi Annabi Imran ba shugaba ne a cikin tafiyar duniyar musulunci. Shi yasa a cikin Alƙur'ani kaf idan ka ji an ce ‘'ya'yan wane, mutane biyu ne, ko a ce bani Adama, ya bani Adama, ko ya bani Isra'ilu. Ya ƙare. Ya bani Adama, ya bani Isra'ilu, babu ya bani na wani kuma ba. Hatta su Annabi Ibrahim ba a ce ya bani Ibrahimu ba, ya bani Nuhu ba a faɗa ba. Sanin kowa ne Annabi Nuhu daga kansa da aka halakar da mutane kafurai, duk wani mutum da kaga yake rayuwa a duniya a yau daga zuriyar Annabi Nuhu ne, amma ba a kira ya bani Nuhu ba. Saboda me? Shi ba a zaɓi zuriyarsa kamar yadda aka zaɓi zuriyar Annabi Yaƙub ba. Da aka kira shi bani Isra'ila da kake ji a cikin Alƙur'ani, ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila, rayuwar mu za ta rinka tafiya ne kamar yadda rayuwar bani Isra'ila ta tafi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tattabi'anna sanana man kana qablakum hazwan bi hazwin, sai kun bi sawun wa'anda suke gabaninku taku kan taku. Annabi yake cewa har da ɗayansu zai je ya shiga ramin damo, da kuma sai kun je kun shige wannan ramin damo. Yadda sirar bani Isra'ila ta tafi, haka nan duniya za a rinka tafiya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mu za a samu waɗanda suke masu da'a ga Allah maɗaukakin sarki matuƙa kamar masu tsoron Allah a cikin bani Isra'ila. Daga cikin mu kuma za a samu gaggan waɗanda suke masu sabon Allah kamar yadda aka samu waɗanda suke masu sabon Allah, masu taurin kai akan dokokin Allah a cikin bani Isra'ila. Idan kana so ka karanta tarihin musulmai a yau, yadda al'amari yake tafiya a kansu, ka karanta tarihin bani Isra'ila. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya shika mana tarihin bani Isra'ila a cikin Alƙur'ani. Ku duba ku ga surar farko, sura ta biyu a cikin Alƙur'ani, menene sunanta? Suratu Baqara. Baqara, wane ne yake da Baqara? Baqaran wa? Wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Annabi Musa ne da mutanensa suna cikin mene? Bani Isra'ila, suna cikin bani Isra'ila. Ali Imrana shine Isra'ilu. An gane ko? Kana zuwa daga nan zaka ga bani Isra'ila, bani Isra'ila, bani Isra'ila shike. Saboda mu karanta tarihin bani Isra'ila, mu san wa'anne ne bani Isra'ila, sa'annan da wannan zamu iya sanin tafiyar mu yadda take tafiya. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To shi yasa na gaya muku dama ya kamata mu rinka sanin sunayen nan, ɗaiɗaikun sunaye da suka zo a cikin Alƙur'ani ba mu san su ba. Akwai waɗansu sunaye kuma nan gaba insha Allah, idan Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu gwargwadon abin da ya fahimtar da mu a ciki, za mu ƙara bayyana wa mutane. Kamar su Luqman, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Ba a san wane ne Luqman ba, bare a san ɗansa, amma bisa ga dukkan alamu, alamu na nuna cewa Luqman shine Annabi Dawud, ibnihi ɗin nan shine Annabi Sulaiman, bisa ga dukkan alamu. Amma dai nan gaba idan Allah maɗaukakin sarki ya mana buɗi, za mu ƙara bayyana wa mutane dalilai daga cikin Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu.
Kamar Hadar.
Na?
Nace kamar Hadar ba. Hadar.
Khadir. Eh, shi wannan ai Dama Annabi ya gaya mana, summiya Khadirun Khadiran li'annahu jalasa ala farrin dayda fakhdarrat. An ambace shi Khadir din ne saboda ya zauna akan fata wanda take busasshiyar fata. Da ya zauna akan ta sai ta koma ta zama tsanya. A sai kenan yana da wani suna kafin ya zauna akan wannan fatar, ba yana da wata suna ba? To ya kamata a san sunansa, wane ne shi Khadir ɗin? Ina.
Maganar naka nan na batun Bani Isra'ila, na batun tsawon rai. Mu musulmai ai mu wannan muna masu shaida, tunda an gaya mana cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kaga Bani Isra'ila ne, dan Maryama ne, zai sake zuwa. A shoko kenan an ba su tsawon rai. To buttress ya magana. Kaga tsawon ran kaga ya tabbata nan. Ba wani zuriya yanzu, ba wani wayan yanzu, har yanzu nasu na existing.
Ya yi zamani a da.
Kaga har yanzu yana nan.
Yana nan.
Zai sake fitowa.
To haka nan shi ma Annabi Yaqub, in ka duba ya yi zamani daga bayan Annabi Ibrahim, ya yi zamani, shi ɗa ne ga Annabi Ishaq. Duk waɗannan annabawa yana ta haifansu, yana ta haifansu, har ya zo daga ƙarshe dai ya haifi Nana Maryamu, ita ta haifi Annabi Isa, shine daga shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma zai sake dawowa. To kun ga tsakanin Annabi Ishaq zuwa Annabi Isa, ai zuwa lokacin da aka haifi Nana Maryam, ai akwai shekaru da yawa. Shi yasa Allah ya kira shi Imran, mai tsawon rai. An gane ko? To Allah ya ganar da mu. To mu koma akan darasin mu da Allah madaukakin sarki ce wa tilka hujjatuna, wa'ancan hujjojinmu. Idan aka ce hujja, me ake nufi da hujja? Abinda zaka riƙe wanda yake dalili mai ƙarfi wanda zai ƙara tabbatar wa mutane cewa akan abin da kake akai gaskiya ne, shine hujja. Daga faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliha falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaban falamma qala hadha rabbi ko falamma ra'a al-qamara falamma ra'a ash-shamsa wa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum. Duk wa'annan hujjoji ne da ke nuna cewa Allah shine kadai za a riƙe ya zama abin bauta. Duk wanda ya riƙe wa'annan hujjojin, babu wanda ya isa ya kara da kai, sa'an nan kuma ya kada ka akan hujja. Wane shi? Ka ɗauko wa'annan hujjoji na Annabi Ibrahim gaba ɗaya ka aza masa a mizani, ya auna ya ga abin bautansa da abin da kashe ya zo ya bauta masa, bai da hujja, bai da dalili. Dole ko da bai yadda ba, sai dai kawai ya ce bai yadda ba, amma ba wai don bai gamsu ba. Za ka gamsar da shi. Fa ayyul fariqaini haqqu bil amni, ka tambaye shi yanzu abun bautansa da wanda yake bauta wa Allah, wane ne ya fi cancanta ya samu kariya da aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya? Yanzu idan kana bauta gunki, yauce kake tunanin gunkin nan zai baka kariya daga rashin lafiya, ko daga zaki, ko daga ɓarawo, ko daga macizai, ko kunamu, ko makamantansu? Yauce gunki zai baka kariya daga wa'annan? Amma kai da ka rungumi Allah fa, ka san kana cikin bacci Allah yana baka kariya, a farke kake Allah yana baka kariya, duk wani abin da ya tinkare ka Allah zai baka kariya. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Duk wanda ya imani ya rungumi Allah madaukakin sarki, bai hada Allah da komai ba, to Allah madaukakin sarki ce wannan amintacce ne kuma shine shiryayye. Allah ya sanya mu a cikin shiryayyu. Sai Allah ya ce wa tilka hujjatuna, wa'ancan din hujjojin nan namu, atainaha Ibrahima ala qaumihi, muka ba Annabi Ibrahim su wa'anda da su ya ci nasara akan mutanensa. Narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajoji na wa'anda muka so a duniyan nan, kamar yadda muka ɗaukaka darajan Annabi Ibrahim. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, hakimun, a cike yake da hikima, alimun, kuma a cike yake da ilimi. Ya san wanda ya kamata a zaɓe shi, ya san wanda ya kamata a ɗaukaka darajarsa, ya san wanda ya cancanta kuma a bashi matsayi. Hakimun, yana da hikima kuma a cikin ɗaukaka kowane mutumin da kaga aka ɗaukaka shi a duniyan nan. Hikimar Allah maɗaukakin sarki tana tafiya yadda Allah maɗaukakin sarki ya tsara. Ina wata an gane. Yanzu Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar Trump ko bai ɗaukaka shi a duniya ba? Allah ya ɗaukaka darajarsa. Da ba don Allah ya ɗaukaka darajarsa ya kai wannan inda yake ba, da yanzu Ayatullahi da wa'annan mutanen ba su yi shahada ba. Dalilin ɗaukakan darajar wannan kafirin a duniya, dalilin ɗaukakan darajar wa'ancan kuma a lahira. Ya kashe su su samu aljanna, su yi shahada. Akwai hikimar hakan. Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya hukunta wa'annan ƴan aljanna ne, za su shiga aljannan waɗanda suka yi shahada. Amma ya za a yi yanzu babu jihadi? Bari a ba wani kafiri ƙarfi wanda zai iya samun daman ya je ya kashe su. Kaga in ba kafiri wanda yake Allah ya ba shi ƙarfi a duniyar nan ba ya je ya kashe Ayatul Lahi haka nan kawai, ai ko kaga abun ba zai yiwu ba. To sai ya samu ƙarfi. Da haka Allah madaukakin sarki ce inna rabbaka hakimun alim. Duk abin da Allah madaukakin sarki yayi akwai hikima a ciki, akwai kuma ilimi a ciki. Da haka idan ka fahimci cewa Allah hakimun alim, sai ka sallamar masa komai da komai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa bashiris sabirin wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Allah shi zan jarabce ku a duniyan nan ta hanyoyi daban-daban, amma kama masu haƙuri albishir. Su ne wa'anne ne masu haƙuri? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san Allah shi ya turo wannan fitinar, shi ya jarabce ka da wannan ibtila'in, ka yarda da abin da Allah madaukakin sarki ya turo maka. To Allah madaukakin sarki ce ulaika alladhina alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wannan su ne shiryayyu. An gane ko? Kun ga nan kuma Allah madaukakin sarki ce ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumin narfa darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. To daga cikin hikimomin da kuma ɗaukar darajar Annabi Ibrahim din, Allah madaukakin sarki ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Sai muka bashi zurriya na ƴaƴa, akwai Annabi Ishaq, akwai Annabi Yaqub. Shi Annabi Yaqub jika yake ga shi Annabi Ibrahim, amma duk za a iya cewa dan Annabi Ibrahim, ko ba haka ba? Yawwa, dan ɗansa kenan. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina, dukkan su mun shiryatar da su shi kan shirya, inji Allah madaukakin sarki. Shi Annabi Ibrahim din, shi Annabi Yaqub din, shi Annabi Ishaq, Allah madaukakin sarki shi wa'annan mun shiryatar da su. Allah ya shiryatar da mu. Don shirya a hannun Allah kaɗai take. Na gaya muku shirya wato taska ce wanda take mai tsananin tsada. Babu wanda ya isa ya baka ita. Mahaifinka bai isa ya baka ba, ɗanka bai isa ya baka ba, abokinka bai isa ya baka ba, kuɗinka ba zai sayo maka ba. An gane ko? Sai dai idan Allah subhanahu wata'ala ya baka kawai. Shi yasa zaka ga karatu, ka buɗe Alqur'ani ka karanta, ko ka buɗe hadisi ka karanta, eh, wannan yana da muhimmanci ƙwarai, yana da amfani. Amma bayan ka yi karatun, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya shiryatar da kai, ka gane gaskiya yanzu ko, to yin aiki da ita shi ya fi wahalarwa. To sai ka yi ilimi, ka yi aiki da ilimi, sai a ce kai shiryayye ne. Amma idan ka yi ilimi ka take ilimin, ba ka yi aiki da ilimin, za a kira ka shiryayye? Ka yi aiki wanda yake daidai haka aiki yake, amma bisa ga jahilci ka aikata wannan aikin, za a kira ka shiryayye? Yaushe za a kira ka shiryayye? Ka yi ilimi, ka yi aiki da wannan ilimi. To shi yasa mu yi karatu, mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Da yawa daga cikin malamai a yau sun san gaskiya, sun gane ta, sun karanta, sun fahimta, amma kuma sai suka take ta, ba za su iya aiki da ita ba. To wannan babu shirya a ciki. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Wa kullan hadaina, Allah ya ce wa Nuhan hadaina min qabl. Kafin nan, kafin shi Annabi Ibrahim din, mun shiryatar da shi ma Annabi Nuhu ai. Min qablu, qablu nan kafin Annabi Ibrahim kenan. Wa Nuhan hadaina, Annabi Nuhu mun shiryatar da shi min qablu, tuntuni kafin Annabi Ibrahim. Wa min zurriyyati, yana daga cikin zurriyarsa shi wane kenan? Annabi Nuhu. Daga cikin zurriyar Annabi Nuhu akwai Dawud, Annabi Dawud, wa Sulaiman da Annabi Sulaiman, wa Ayyuba da Annabi Ayyub, wa Yusuf da Annabi Yusuf, wa Musa da Annabi Musa, wa Harun da Annabi Harun. Wa kadhalika, kamar haka, najzil muhsinin, Muke sakan kawa waɗanda suke masu kyautata ayyukansu, masu ihsani a cikin ayyukansu. Menene ihsani? A yaushe zaka zama mai ihsani a wurin Allah Maɗaukakin Sarki? A duk yayin da ya zamana kana aikinka tsakaninka da Allah, zaka gyara wannan aikin tsaf, ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ba shine ihsani ba? Fa akhbirni anil ihsani. Da mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ka gaya min menene ihsani? Yace al ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ka bauta wa Allah, ka gyara wannan bautar kaman kana ganin Allah yana tsaye yana kallon ka. Ina wata gane. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ko da kai baka ganin Allah, to ai shi yana ganin ka. To a yayin da ka sa a zuciyarka Allah yana ganin ka, yana ganin ka. To duk mutumin da yake ibadarsa kamar Allah yana ganin sa, to wannan mutumin ya zo da ihsani. Allah ya ce to duk wanda yake da ihsani, Allah madaukakin sarki yakan masa sakayya, kyakkyawar sakayya, kamar yadda ya saka wa Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim. Wa kadhalika najzil muhsinin. Wa Zakariya, har wa yau daga cikin zuriyar shi Annabi Nuhu akwai Annabi Zakariya, wa Yahya da Annabi Yahya, wa Isa da Annabi Isa, wa Ilyas da Annabi Ilyas. An gane ko? Kullun, dukkan wa'annan da aka ambato su, minas salihina, suna daga cikin annabawan Allah. An gane ko? As-salihu duk wani mutumin kirki, amma shugabannin mutanen kirki su ne wa'anne? Annabawa. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Mutanen kirki, shugabannin mutanen kirki su ne annabawan Allah. Da haka ba za ka taɓa zama salihu ba. Kowane annabi salihu ne, amma ba dukkan salihi zai iya zama annabi ba. Akwai waɗansu salihan bayi ne, amma matsayinsu bai kai matsayin annabawa ba, amma suna nan suna ayyuka tukuri wurin tsoron Allah da kuma bin dokokin Allah. Allah sanya mu a cikinsu, saboda dai mun san ƙofar annabta ai ta kulle a yanzu. Bai yiwa ka daga hannaye ka ce, ya Allah madaukakin sarki, ka bani annabta, ba zai yiwu ba. To amma ka roƙi Allah madaukakin sarki ya sanya ka a cikin salihan bayi. Wannan ya kamata kowane musulmi ya rinka wannan addar. Annabi Yusuf alaihi salam me ya ce? Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ka karɓi raina ina musulmi. Na gaya muku sunan musuluncin nan suna ne wanda za ka yi alfahari da ci a dukkan duniya. Suna ne wanda Allah maɗaukakin sarki yana alfahari ya ga bawansa yana ambata kansa cewa musulmi. Ka tsaya nan, ka gama samun daraja a wurin Allah. Tawaffani musliman, ya ce ka karɓi rayuwana ina musulmi. Wa alhiqni bis salihin, sa'annan ka riskar da ni salihan bayi. Sai Allah ya sake cewa wa Isma'ila, da shi Annabi Isma'ilu, wal Yasa, da Annabi Yasa'u. Shi ma dai za mu yi bincike wane ne Annabi Yasa ɗin nan. A yanzu dai ka ba san wane ne Annabi Yasa ba. Wa Yunus, da Annabi Yunus, wa Luta, da Annabi Lutu. An gane ko? Wa kullan, dukkan wa'annan da aka ambata, da Annabi Ismail da Annabi Yasa da Annabi Yunus da Annabi Lutu, faddalna, mun fifita su, alal alamina, akan mutane gaba da wayannan jeri na annabawa da aka ambato. Babu wani mutum kuma wanda zai zo a duniya ashe ya kai wa'annan annabawa daraja. Annabawa, jeri na annabawa, Allah ya ce faddalnahum alal alamin, mun fifita su a duniya gaba ɗaya, su ne mafiya daraja a wurin Allah. Idan aka ce annabi, to shi kenan. Shi yasa wato a kira mutum annabi ko a kira mutum manzo, wanda suna ne ya fi daraja a cikin wa'annan sunaye guda biyu? Annabi ya fi daraja sama da manzo. An gane ko? Saboda ba za ka taɓa zama manzo ba sai ka zama annabi. An gane ko? To mutane mafiya daraja su ne annabawa.
Daga nan kuma sai dai salihan bayi waɗanda suka bi waɗannan annabawa akan ayyuka na ƙwarai, to su za su kasance tare da waɗannan annabawan. Allah sanya mu a tare da annabawa. Wa kullum faddalna alal alamin. Wa min abaihim, ba mu karanta wannan ba ko? Ina ganin ma za mu tsaya nan. A gobe sai mu tashi akan wa min abaihim wa dhurriyyatihim. Abin da muka faɗa da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka kuskure, Allah mu ɗaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Yanzu dai an gane wane ne Annabi Imran ko? To Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana fahimta. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Ya Allah, muna roƙon kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انصر اخواننا في ايران، اللهم انصر اخواننا في لبنان، اللهم انصر اخواننا في غزه، اللهم انصر اخواننا في جميع بلاد المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na ce karatu ya yi.